Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Husnul Hayat. Kashi na 18. 6:30 a.m. Saukar bulala kawai ta ji a jikinta, a gigice ta miƙe, ganin Momi ta da wayar caja a hannunta. "Ina kuɗina da kika sace?" "Sata kuma?" Amatullah ta faɗa a kiɗime. Tsula mata wayar Momi ta sake yi, aiko a gigice ta turo daga kan gadon, tana furta, "Wallahi ban sani ba, Momi." Har falo sai ta kai ta, tana ta tsula mata wayar tana kuka. Sai ta ga ta kwantar da ita ƙasa, bakinta na fidda jini, sannan ta bar tsula mata, ta isa inda take ta tsugunna. "Daga yau ki ƙara ɗaukar abin da ba naki ba, ki ga abin da zan miki." Isla da ke gefe riƙe da kwaf a hannunta ta ce, "Momi, ai ba haye ta yi ba, gada ta yi. Jibe ta don Allah, ko kunya babu, ɓarauniya kawai." Salim kuwa cewa yi, "Momi, ai idan ta sake yi miki sata, kawai ki kulle ta a ɗaki ki mata jina-jina ta kasa ko motsi, daga nan ba za ta sake ba. Kaga yaya, mu je don Allah, mu shirya mu tafi school, muna da abin yi." Momi ta sake faɗin, "Kuma ki tashi yanzu ki haɗa mana abin kari, saboda 7:30 yara na za su tafi makaranta." Kuka kawai Amatul take kafin ta tashi tana jan jiki ta koma ɗaki, ta shiga toilet ta kuskure baki, sannan ta sauko ta nufi kicin. Tana ƙoƙarin ɗaukar tukunya kawai ta jiri na ɗibar ta, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Tana buɗe idanunta ta fara kakarin amai saboda yunwa ce sosai a cikinta. Miƙewa ta yi zaune ta ganta a nan cikin kicin ɗin dai. Tana tashi daga indomi a ci plate sai tiriri take yi. Da gani yanzu aka sauke, ga kuma ƙwai dafaffe guda biyu a kai. Har duhu-duhu take gani don yunwa. Don haka da sauri ta ɗauki indomi ɗin ta riƙa loma, da zafinta ma ba ta ji saboda yunwa. Sai ta cinye tas sannan ta buɗe sink ta saka hannu ta wanke ta sha ruwa. Kallon plate ɗin ta yi ta ga saura ƙwai guda biyu. Ita kanta ba wani ƙoshi ta yi ba, amma dai ta farfaɗo daga yunwar. Bara na yi sauri na dafa wata kafin na fuskanci matsala. Tana buɗe drawer ta ga komai wayan. Ko an mayar da kayan store? Ta furta a fili. Ta san ana ɗebo isassu a ajiye a kicin, kuma ba su ƙarewa ake sake ɗebo wasu. Juya ta da niyyar fita, Isla ta shigo. "Kai kai kai," ta furta tare da nufar plate ɗin da sauri. "Lallai yau za a yi bala'i a gidan nan. Bala'i ya koma kanki, ai yanzu zan dafa miki wata. Na zo na ganki kin suma, baki mana girki ba, shine na dafa daga in je in zuba uniform in fito har kin lashe ta, mayya. Idan ni mayya ce, ai da tuni ba ku raye. Wai ke da kike iskancin nan, akwai Amatul Rahman da Salim tsakaninmu da ke fa. Ko kin manta ne? Idan kin isa, Allah ya tsine min. Dan kin ga Momi ba ta kusa." Ɗaukar ƙwayayen ta yi ta jefi Amatul Ahad da su, sannan ta ruga ta fita da gudu. Dafe kai Amatul Ahad ta yi sannan ta ce, "Na shiga uku." Tana nan tsaye a kicin tana jiran hukuncin da Momi za ta ɗauka a kanta, sai ga sun taho da ƙarin Amatul Rahman. Binciko hannunta Momi ta yi. Bata dire ta ko ina ba sai a store. "Dan Allah ki yi haƙuri," ta faɗa tana kuka. Ai Momi kwantar da ita ta yi, ta ɗaure hannayenta da ƙafafunta. Sannan ta ɗauko buhun fulawa da ƙyar tana nishi ta dire a kan cikin Amatul Ahad tare da faɗin, "Dan ubanki sai kin amayo indomin da kika ci sannan zan ƙyale ki." Numfashi kuwa da ƙyar Amatul Ahad ke fiddawa, ta fara jin kamar za ta mutu, bakinta gaba ɗaya a buɗe yake. Isla kuwa tofe mata fuska ta yi da yawu tare da faɗin, "Mayya, ba mayya zaki ce ba, cewa zaki ɗiyar karuwa. Uwarta a gidan bariki aka same ta," Momi ta faɗa tana juyawa da niyyar fita. "Momi, duk da dai yarinyar nan ba mutunci ne da ita ba, amma dai ki yi haƙuri ki sauke mata buhun nan kar ta mutu." "To ta mutu ma mana, ai ni na huta ma." "A Momi, ko za ta mutu dai kar ki zama sanadi, saboda idan ta mutu dalilin ki hukuma ba za su bar ki ba. Kin yi tunani mai kyau, lallai ban biya miki kuɗin WAEC a banza ba." Murmushi ta yi ta ce, "Momi, kin manta cewa art class nake, kuma kin ga ko a JAMB ɗina law na ciki, shi nake so na karanta." "Allah ya baki sa'a, ai bari ki gama WAEC ɗin, ke ma dole a fitar da ke waje ki karatu." Sauke buhun ta yi daga kan Amatul Ahad, wata irin nan nauyi ajiyar zuciya Amatul Ahad ta sauke sannan ta limshe ido, hawaye na zuba. Ci gaban labari. Turo ƙofar da aka yi ne ya saka Amatul Ahad yin shiru tare da bin ƙofar da kallo. Zaliha ce ta shigo, ganin kamar magana suke yi ya saka ta juya. Amatul Ahad ta yi saurin cewa, "Dawo ki zauna." Dawowa ta yi ta zauna kan rug gefen Amatul Ahad sannan ta mayar da ƙwayar idanunta ƙasa. Amatul Ahad ta kalli Fawaz ta ce, "Shi yasa ko me ya same ni ba na taɓa kiran Islah, amma duk abin da ya same ni zan kira Amatul Rahman da kuma Salim. Ko da sun zage ni, ni ɗin suka zaga.
Idan ma suna zagin mahaifiyata, to ba a gabana ba ne, amma ita Islaha sai ta haɗa har da mahaifiyata da ke kwance ƙarƙashin ƙasa. Amma abin mamaki, sai gashi ta zo tana roƙona na yafe mata. Ita Islaha ɗin ce ta zo gurinki? Eh, wallahi ta zo. Ko zan iya jin ƙarshen labarin? Kai kawai ta gyaɗa, sannan ta sauke shi ƙasa. Ci gaban labarin Amatul Ahad. Ranar Amatul Ahad kuka ta yi kamar ranta zai fita. A ɗaki ta yi ni zazzaɓi mai zafi ya rufe saboda azabar da ta sha a wannan ranar. Da yamma kuwa ta samu ta shiga toilet ta yi alwala, ta haɗa azahar da la'asar a lokacin. Tana idarwa a daddafe ta fito falo, har jiri take ji. A zaune ta tarar da Isla tana kallo. Da ita ta kalli dining area, ta ga babu komai sai flower da ke ajiye wadda aka yi decoration da ita. Isla, abinci fa? Shiru Isla ta yi kamar ma ba ita ake magana ba. Isla, ina magana kuma na san kina ji na. Yana inda kika dafa kika ajiye. Isla ta yi maganar rai a ɓace. Wai me yasa kika raina ni, Isla? Ke har kina da wani abin da za a girmama ki? To bari ki ji, ni na tsane ki ma wallahi, mayya kawai. Duk dukanki da aka yi bakinki bai mutu ba, ki ci gaba da yi. Wallahi wata rana sai na miki shegen duka a gidan nan. Iye, lallai kin raina kanki hankali ma wallahi. To ke har wani matsayi ne da ke? Ni ai da ke da karen can na maƙotanmu duk ɗaya na ɗauke ku. Ni ke faɗawa haka? Eh, ke ɗin na faɗa, ko akwai abin da zaki iya ne? Dawowa ta gadan-gadan za ta dake ta, ta ji an daka mata tsawa. Juya ta tana kallon Mommy da ta fito daga side ɗinta. Lallai baki da kunya, to wallahi duk ranar da kika saka hannu kika daki wani a cikin su, ranki sai yayi mummunan ɓaci. Shiru tai bata ce komai ba, har Mommy ta ƙaraso falon, ta kama kunninta ta murɗe tana ƙara gargaɗinta akan ‘ya'yanta. Mommy, zazzaɓi nake kuma ban ci komai ba, yunwa nake ji. Ki lashe hanjin cikinki, ai tunda kika ci wannan indomin da ba a baki ba, wallahi kin ci abinci na kwana 2, sai dai ki fita ko bara ki ki samu. Tana gama maganar ta wuce abinta. Ita ma Islaha da sauri ta bi bayanta. Few minutes later. Tana zaune a ƙasar rug, ta rasa mene ke mata daɗi. Ganin zaman ba zai yiwu ba ya saka kawai ta tashi ta zuba hijab ɗinta, sannan ta ɗauko kwalin wayarta tare da wayan kawai ta fita abinta. Falo babu kowa, don haka bata wani sha wuya ba. Driver ta saka ya ɗauke ta ya fita da ita can gurin sayar da waya, ta ce ya kai ta. Ya kuwa kai ta wanda ya sani. Bayan ta yi cinikin wayar ta sayar da ita, ta ce mishi ya kai ta restaurant. Ta ci abinci mai rai da lafiya sannan ta fito. A nan ta sami chemist ta sayi Sudrex. Kai tsaye banki ta ce ya kai ta. Bata wani sha wuyar buɗe sabon account ba saboda tana da BVN. Kuɗin wayar kuwa su ta saka gaba ɗaya a account, ta bar 10,000 a hannunta, sannan suka wuce gida. Tana tura ƙofar falo ta ji shewa tare da ai kamar an yi an gama. Shi ne abin da kawai kunnenta ya ji mata. Momi ce zaune da ƙawayenta guda biyu. Sai ta gaida ƙawayen Momi suka amsa da fara'a, sannan ta tashi sumsum kamar za ta wuce. Momi ta kira ta. A tsorace ta dawo ta tsuguna gabanta. Daga ina kike? Shiru ta yi bata ce komai ba. Hajiya, budurwa kamar wannan har an tambaye ta inda ta je? Ɗaya daga cikin ƙawayen Momi ta yi magana. Wannan ce budurwa? Ko shekara 17 bata ƙarasa ba. Kawai dai iskanci ne ya ci ƙarfinta. Shi yasa ku ga duk wasu halittun budurwa sun bayyana a jikinta. Amatul Ahad dai bata ce komai ba. Momi ta warce jakar hannunta ta buɗe. 10,000 ta ɗauko da ƙaramin wayar Amatul Ahad. Kun gani ko? Gaba ɗaya kuɗaɗenta na karɓe saboda na gyara tarbiyyarta. Amma shegiyar yarinyar nan sai ta fita ta yi karuwanci ta samu kuɗi. To wallahi ko sisi ba zan baki ba. Wayar taki ma na karɓe ta. Hawaye kawai take, ta kalli Momi ta ce, don Allah ki haƙuri. Daman yunwa nake ji shine na sayar da wayata. Rankwashe Momi ta yi mata sannan ta ce, ƙarya ke munafuka, duk abincin da ke gidan nan me babu a gidan nan? Ke dai dama barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Zan karya sim ɗin yanzu a gabanki. Na ga ta ina za ki kira wani. Tashi ki bani guri, sha sha sha. Da sauri Amatul ta miƙe ta bar gurin tana hawaye, tana shiga ɗakin ta faɗa kan gado tare da rungume filo tana kuka. Yau kam ko kayan bacci bata saka ba, a haka ta yi bacci. Kamar daga sama ta ji ana tashin ta, a hankali ta buɗe ido, ganin Momi ce ya saka ta yi saurin miƙewa zaune tana ƙara murtsuke ido. Dan bacci mai nauyi take Momi ta tashe ta. Ki nutsi mu yi magana, Momi ta faɗa tana kallon ta. Amatul kina da kunnen ƙashi, ba kya jin magana, shi yasa ba mu zaman lafiya. Yanzu kin saka ƙawayena suna ta cewa wai bana miki riƙon kirki. Ina barin ki da yunwa. To gashi nan da kaina na yi faten dankalin Turawa, na san za ki so shi. Gashi nan ki ci. Momi, wallahi duk abin da kike so ina miki, bana saɓa miki. Ni ba dogon surutu na nema ba.
Ki ɗauki abinci ki ci, ga lemo nan dan na san babu a fridge ɗinki. Ai yanzu bana jin yunwa, dama in dai na yi lunch ban fiye cin abu mai nauyi da dare ba, kuma yanzu da yamma na ci abinci. To wallahi baki isa ba, sai kin ci. Dan ba za ki saka na yi asarar su ba, karɓi maza ki ci. Jin haka ya saka Amatul a tsorace ta karɓa. Tabbas ta san akwai wata ƙullalliyar, amma ba yanda ta iya, ta karɓa ta ci spoon biyu, ta kalli Momi ta ga tana murmushi. Momi, na ƙoshi wallahi. Da mamaki ta ji Momi ta ce, tun da kin ci, ai na san ban yi asarar girki na ba. Karɓa ta ta fita. Tana fita Amatul ta miƙe da gudu ta yi toilet. Hannu ta saka a maƙogwaro sai ta amayo abincin nan. Hankalinta ya kwanta, ta kuskure baki, ta ɗauki brush ta yi, sannan ta fita. Kayan bacci ta zuba, riga da wando. Sai lokacin ta yi magrib da isha'i, sannan ta kwanta kan gado ta yi lamo, ji take kamar ta janyo kwanakin dawowar dadinta. Dan ba ma garin ba, ita gaba ɗaya duniyar ma ta mata zafi tunda Momi ta ƙwace wayarta. Ta kawai ta koma New York abinta. A haka bacci ya awon gaba da ita tare da tunani kala-kala. 12:50 AM. Idanunta ta buɗe a hankali tana ƙarewa ɗakin nata kallo, sai kuma ta miƙe zaune. A hankali ta zuro ƙafafuwan ta ƙasa, ta zura takalmi da take yawo da shi a tsakar ɗakin. A hankali ta buɗe ƙofar ta leƙa, ta ga ko'ina an kashe wuta. Tsoro ne ya rufe ta, don haka ta yi saurin komawa ɗakin. Gaskiya dole na fita a daren nan, idan ban samu abin da nake so ba, tabbas ba zan iya rintsawa ba. Komawa ta yi, ta yi addu'a, gabanta na faɗuwa saboda tsoron duhu. A haka ta fita har farfajiyan gidan. Da light a ko'ina, don haka ta ji tsoro ya bar idonta. Hannu ta saka a hankali ta buɗe gate, sai kuma kawai ta ga an kulle da key. Knocking ta yau mai gadi, a tsorace ya tambayi waye, ta ce masa ita ce. Aiko yana buɗe ƙofa ya fara murtsuke ido. Buɗe min gate zan fita. Iye? Na ce ka buɗe min gate zan fita. Kallon ta ya ƙara yi. Daga ita sai sleeping dress, riga nylon a jikinta. Hajiya, lafiya kuwa za ki fita a daren nan? Kuma a haka? Kai, yaushe har muka fara wasa da kai? Ki haƙuri Hajiya. Amanar ku a hannuna take, ba zan bari ki fita a wannan dare ba. Tsaki ta ja sannan ta juya ta koma. Zama ta kan sofa, ta rasa me ke mata daɗi. Ji take kamar ta haɗiyi zuciya saboda takaici. Tunawa ta Daddy yana ajiye extra keys ɗin. Don haka da sauri ta nufi can. Tana shiga ta fara laliban drawers, kawai ta ji an turo ƙofa. Ɗagowa ta ya tsorace kalli wanda ya shigo. Me kike yi a cikin wannan dare? Da sauri Amatul ta je gabanta ta durƙusa tare da riƙe ƙafafunta. Mummy, dan Allah ki taimake ni. Wallahi idan ban fita ba mutuwa zan yi, dan Allah. Naji, to me kike nema? Ina neman key ɗin main gate. Naji mai gadi ya ƙi buɗe min. Okay, gashi. Ta miƙa mata hannu sannan ta ce, sauri ki fita. Kar ki bar mana gida a buɗe, idan kin fita ki rufo, kuma kar ki fita yanzu. Ki bari sai nan da awa ɗaya lokacin ya koma bacci, ki je ɗakin ki jira. Da sauri ta fita tana murna, tana shiga ɗakin ta ga ɗaya da mintuna. A gefen gado ta zauna tana mamakin yadda har Momi ta bata mukulli kai tsaye. Awa ɗaya na cika ta tashi ta fita. A hankali ta buɗe gate ɗin ta fita, sannan ta rufe ta kama hanya. To ina zan je, club ko hotel? Zuciyarta ta fara raya mata wannan. Bata san hanyar club ba, har gara ma hotel ɗin. Babu giccin kowa, haka ta kama hanya ta ci gaba da tafiya ba tare da sanin inda za ta dosa ba. Ta yi tafiya mai nisa a babban titin unguwarsu kafin wata mota ta zo ta wuce. Har ta wuce sai kuma ta dawo ta tsaya daidai inda take. Ita ma Amatul ɗin tsayawa ta yi har ya zuge glass ɗin motan. ‘Yan mata, ina zuwa a daren nan? Ina son zuwa club ko hotel. Kai tsaye ta faɗa. Kallon abokinsa da ke gefe yayi, ɗan yi murmushi sannan ya ce, to shigo mana, mu ma can muka yi. Backseat ta buɗe ta shiga tare da rufe ƙofar suka figi motar. Driving yake yi yayin da sautin kiɗa ke tashi a motar a hankali. Kai tsaye hotel suka nufa. Ɗaki suka kama aka ba su key sannan suka wuce. Safwan, ka wuce da ita kawai. Ni zan kwana tare da Nashuwa. Okay? Suna shiga ɗakin ta faɗa gado tare da yin miƙa. Tana wani lumshe idanu. Ki shiga sai ki wanka ko? Ɗagowa ta yi a hankali ta kalle shi. No, ni kafin na sa kayan bacci sai da na yi wanka. Don haka sai mun gama abin da za mu yi sannan mu yi wanka. Kallonta kawai yake yi da mamakinsa. Ita kuma ganin ya tsaya ya ƙi ƙarasowa kawai ta tashi da kanta janyo shi ta fara kissing ɗin shi. Abubuwan da take masa ya saka ya fara fita a hayyacinsa. Da kanta ta fara cire rigar jikin shi kafin su faɗa gado. Sun daɗe sosai suna romance kafin ya yi having sex da ita. Aiko sai da ta suma saboda shi ne karo na farko a rayuwarta. Kuma alfasha suke aikatawa, shi yasa da ya tashi saduwa da ita bai wani raga mata ba. Da ya ji ihunta yana ƙara ƙaruwa sai kawai ya saka hannu ya toshe bakinta sai da ya tabbatar ya gamsu Sannan ya koma gefe yana mai da numfashi. Ita kuwa ta suma ma bata san inda take ba. Sai da ya da cikin nutsuwarsa sannan ya janyo ta ya rungume ta jikinsa. Hancinsa ya kai cikin gashin kanta yana shinshina ƙamshin mayukan kitson da ke kanta. Wow, ban taɓa jin na samu gamsuwa da mace kamar wannan yarinyar ba. Kuma budurwa ce. Ni ne namiji na farko da na fara raba ta da budurcinta. Zan ci gaba da ɗanɗana mata madarar so. Juya hancin nasa yayi. Ya saka hannu ya shafa lallausan gashin kanta. Da gani yarinyar nan ɗiyar manya ce. Kuma a yadda muka ganta mun yi tunanin damar 'yar hannu ce. Shine Mahmud ya yi min wayo. Da rabon dai ni zan kwashi roman. Tab, ai kam ba zan bari ta kubce min ba. Na daɗe ban samu mace da na samu gamsuwa da ita kamar wannan ba. Ga ta komai ya ji. Juya da ita yayi suna fuskantar juna. Ƙarewa fuskar ta kallo yake. Komai nata yayi daidai da halittarta. Ƙara rungume ta yayi a jikinsa yana shafa gashin kanta, daga bisani bacci ya ɗauke shi. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.